Tana haihuwa an kwana biyu ana ganin ba lahiya, a samu ƙila a samu sauƙi tunda an haihu, sai ɗan ya rasu yau. Ita kuma washe gari sai ta rasu. Shi kuma babban ɗanta wanda ta ba ya sha shi ma sai ya rasu. To kin ji abin da ke faruwa, nake so Allah ka taimake mu, ilimi yana da amfani.
Kina yin tunanin rashin ilimin boko ya taka rawa wajen mutuwar tata?
Tabbas, tunda da ta sani da ba ta sha. Da ta duba kwali ko ta duba maganin da za ta sha ta sa har ta sha ta ba ɗanta ya sha a cikin ta ya motsu har ɗanta ta tafi, ita ma ɗanta ya rasu, jaririn ta ya rasu. Duka a rasa rai uku. Ni sunana Asiya Hassan Shinkafi, an man aure ƙaramar hukumar Kaita. Na haifi yara. Su waɗannan yara 'yan mata an ma ɗaya aure, ita kuma an kai ta hanyar Abukwar, ƙauyen Abukwar. A nan abin ya faru.
To ya alaƙar ki da ita wadda Ta rasu?
Yarinya ne na haife ta. Ta rasu. Da ciki ta je asibiti aka rubuto mata magunguna, ta zo gida ta sha magani har da Dettol ɗin ta haɗa ta sha murfi biyu.
Kin shaida mana cewa shan maganin wanke bayi da ake kira Dettol a turance ne ya ajalin 'yarki da 'ya'yanta. Faɗa mana yadda lamarin ya kasance.
Ba ta lafiya ta je asibiti aka rubuto mata magunguna aka haɗo har da Dettol. Ta zo gida ta sha sai ciwo ya rikice.
Me ta sha? Magungunan
Ta sha magunguna kuma ta sha Dettol ɗin.
Ya ta sha Dettol ɗin?
Kawai ta ɗauki Dettol ɗin marfi biyu ta sha, za ta ci magani ne, sanadiyyar ba ta yi makaranta ba. Ba ta san ko me ta sha ba, kawai magani ta ɗauka, inda da makaranta za ta karanta. Sai ba ta sha, ba ta sani ba sai ta sha. Da ta sha ɗanta ma yana irin mama ni ma ban jin daɗi, irin da yaro in kana shan magani kana iya wannan ɗin shi. Ta ba shi ma ya sha, da safe leɓen shi sai ya kumbura.
Ta ba shi ya sha mi ta ba shi ya sha?
Marfi ɗaya shi ma yaron ya sha.
Na Dettol ɗin.
Da ya dame ta mama mama sai ta ba shi ya sha. Sai kuma cikin dama ta sha nata.
Ta sha nata kuma tana da tsohon ciki?
Eh, da tsohon ciki. Shi kuma yaron da ta ba shi ma ya sha, da safe sai bakin shi sai shi kanshi sai ya kumbura leɓen shi.
Wani irin alamomi kika gani a jikinta bayan ta sha Dettol?
Ni kira ni aka yi in zo ba ta da lahiya daga inda nake zuwa can garin da take. Na je na iske ta ce mama bani da lahiya. Na je masassara nake amma sanadin masassara yanzu abu ya zama ban jin inda jikin ciwon ciki ya dame ni, ciki na ya ƙi zaune ya ƙi tsaye. Kuma gashi haihuwa ba ta zo ba. Na ce to ni yanzu ya za a yi? Aka je aka kwantar da ita. A nan a nan aka dawo ta ce kuma shi ma yaro wancan ya sha, ɗan babban shi ne farinta. To shi kenan sai na ce to yanzu kina jin jikinki yaya? Ta ce to yanzu dai amai nake ta yi, da abin ya juya sai in yi amai. To ɗan washe gari shi ma aka ga leɓen shi ya yi kamar tashi kamar irin wuta haka ya kama mai leɓo. To sanadiyyar dai haka ana kwana biyu ana ta dai aka sha su madara su me dai ana ta sha. Ta ce a sha madara maganin amai da sauransu. To aka samu da aka haihu, to shi dai ɗa ya ci gagarin kwana. Ita ma bayan kwana ɗaya, bayan kwana nawa da sha an yi an kusa sati.
Bayan kwana nawa da sha ta haihu?
Ba a yi sati ba amma an kusa.
Tana ta jinya kenan?
Tana ta jinya dai ba lahiya, a sha madara a sha meye dai duk dai haka. Sai dai ta haihu kuma haka ɗin. Tana haihuwa an kwana biyu ana ganin ba lahiya, a samu ƙila a samu sauƙi tunda an haihu, sai ɗan ya rasu yau. Ita kuma washe gari sai ta rasu. Shi kuma babban ɗanta wanda ta ba ya sha shi ma sai ya rasu. To kin ji abin da ke faruwa, nake so Allah ka taimake mu, ilimi yana da amfani.
Kina nihin su ma 'ya'yan nata wannan maganin wanke bayi Dettol ya silar mutuwar su kenan?
Tunda dai shi ma ya sha, ita ma ta sha, abin da ke ciki ya samu. To shi ne muke roƙon Allah ya taimaka, Allah ya taimake mu duk wani wanda bai da ilimi Allah ya bashi.
Ganin yadda marigayiyar ta sha Dettol, kina yin tunanin rashin ilimin boko ya taka rawa wajen mutuwar tata?
Tabbas, tunda da ta sani da ba ta sha. Da ta duba kwali ko ta duba maganin da za ta sha ta sa har ta sha ta ba ɗanta ya sha a cikin ta ya motsu har ɗanta ta tafi, ita ma ɗanta ya rasu, jaririn ta ya rasu. Duka a rasa rai uku baki ɗaya.
A matsayin ki na uwa da bata samu damar zuwa makaranta ba, wani irin da na sani kike na maganar rashin karatun boko?
Gaskiya kam na yi da na sanin cewa sai dai kawai abin al'amarin ba daɗi. Da ma sani yana da yawa wanda na yi, sai dai in ce Allah ya ji ƙanta, ya ji ƙanmu baki ɗaya, Allah ya gafarta mata, yarinya mai tausayi.
Wane kira kike son yi ga iyaye da matasa domin kada hakan ya faru da su?
Tabbas ina da kiran da nake so in yi akan iyaye da kuma 'ya'yan da ke tare da iyayensu. A dage, mu dage baki ɗayanmu muna cikin iyaye, mu sa yaranmu makaranta, mu dage. Don ko yanzu ni yanzu abin da nake so, Allah ka taimaka min mu ke da matsayin 'yan uwana, yarana waɗanda suke yanzu ba su da ilimin, shine abin yake tada min hankali, kada abin ya sake faruwa. A taimaka min da duka makarantun duk da ake so a yi, a taimaka a gyara mana su, su zauna masu ilimin Ƙur'ani da na boko.
CL Hausa, Hausa, Hausa.